Zo yi mana jawabi na makaranta, mu ji wato takaitaccen matsalolin makaranta da kuma abin da makarantar take buƙata. Al-Ustaz Mas'ud Tahir Abu Ammar. Now, wanda ya shugaba ne daga cikin shugabannin wannan makaranta mai albarka. Na'am.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah madaukakin sarki. Tsira da aminci sun tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da iyalan gidansa da sahabbansa masu tsarki. Bayan haka, a yau Asabar 29 ga watan Oktoba shekara ta 2022, wanda ya yi daidai da 4 ga watan Rabi'u Thani, 3 ga watan Rabi'u Thani, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina 1444. Wannan makaranta mai albarka take gudanar da saukan karatun Alkur'ani karo na 21, wanda wannan makaranta mai albarka take gudanar da saukan karatun Alkur'ani, wannan shine sauka na 21. Lallai wannan makaranta tana da dogon tarihi wanda kamar yadda ainihin mutane suka santa, wanda take yaya ɗalibai ainihin kimanin 133 tsakanin maza da mata da ɓangaren sakandare babba da ƙarama. Ita dai wannan makaranta an buɗe ta ne kimanin shekaru 30 da suka gabata, wanda babban malaminmu kuma ainihin uba a gare mu, wato a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ta'ala ya gafarta masa. Wannan bawan Allah, tarihin makarantar nan ba zai taɓa cika ba face muna ƙara jaddada addu'a a gare shi, wanda lallai wannan makaranta mai albarka tana alfahari da wannan bawan Allah da shi ne wanda ya buɗe ta da 'yan tsirarun ɗalibai a wancan lokacin. Gashi a wannan lokaci, ko in ce a yanzu, wannan makaranta mai albarka Allah ya azurta ta da kimanin ɗalibai 1,600. Wannan makaranta a dukkanin ɓangarorin da muke da su. Wannan ba ƙaramin ni'ima ba ne, ba iyawan malamai ba ne, ni'ima ce daga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ta'ala ya ƙara ainihin ɗaukaka wannan makaranta. Sannan tana ɗaya daga cikin makarantu shahararru a wannan gunduma tamu ta Rigasa ainihin da kewaye. Allah ta'ala ya ƙara mata ainihin albarka. Sanin kowa ne, kowane wuri irin wannan baya rasa matsaloli. To mu a gaskiya ba za mu gushe ba, muna da matsaloli a wannan makaranta kamar haka. Matsala na farko shine ƙarancin benci na zaman ɗalibai ainihi da kuma na malamai. Muna da wannan matsalar sosai. Duk shekara muna yin bayani a kai. Kusan shekara 3 zuwa 4 da suka gabata, akwai bawan Allah da irin bayanin nan da muke yi ya zo ya same mu cewa ya ɗauka alkawari zai yi mana bencina na ɗalibai. To Allah ta'ala da ikon shi, mun san komai Allah shi yake kaddarawa, har yanzu dai bai samu ya cika ainihin wannan alkawari ba. To muna dai nema, muna nema ga ainihin iyayen ɗalibai ko kuma wasu bayin Allah wanda suka samu halartowa wannan guri da su taimaka ƙwarai da gaske. Bencinan da suke cikin makarantar nan sun yi kaɗan, da na ɗaliban da kuma na malamai. Muna buƙatar wannan ƙwarai da gaske. Allah ta'ala ya ba da ikon taimakawa. Sai abu na gaba, muna da wani makaranta wanda wani bawan Allah shi ma ya Ba wannan makaranta, kasancewar irin bayanai da ake haka irin wa'innan lokuta masu albarka cewa wurin yi mana kaɗan, shi ma an gama bayani irin haka ya zo ya samu makaranta ya ce to a irin jawaban da ake yi na guri ya yi kaɗan, ya mallaka ma wannan makaranta guri fi sabilillahi, ya riga ya gina, ya rufa, an yi fenti, an yi komai. Kasancewar abin da ya sa muke ta magana akan gyara ta, makaranta ta fara karatu a ciki, sai ruwa, wurin gangare ne, ruwa yana cika ajin, ba daman a yi karatu. Sai 'yan kwamitin wannan makaranta da masallaci masu albarka suka zauna aka tattauna cewa ya kamata a kwaye kwanan, a ƙara tsawonta, sannan a yi ciko a ƙasa. To wannan halin muke ciki. Idan ba mu manta ba, shekaran da ta gabata mun yi bayani akan wannan, har mun raba takaddun hotunan gurin. To Allah ta'ala ya sa mun yi iya ƙoƙari, makaranta tana iya abin da za ta yi, an kai tsawon saman ginin. Yanzu abin da ya rage rufa shi za a yi, kuma rufi kowa ya san halin da ake ciki. Saboda haka shi ma muna da ainihin bukatan wannan da a zo a samu wasu bayan Allah da za su taimaka mana akan wannan. Sai abu na gaba shine muna da matsala ƙwarai da gaske akan abin da ya shafi kuɗin makaranta na ɗalibai. Iyaye, gaskiyan magana, wasu suna ba da gudunmawa sosai akan rashin tsayawa 'ya'yansu su yi karatu. Hadafin wannan makaranta shine duk lokaci na kuɗin makaranta idan ya zo, ya zama saura sati ɗaya a fara amsan sabon kuɗin makaranta, makarantar nan tana rubuta ainihin takarda ta raba ma ɗalibai, kowa ya je ya kai gidansu ya ba ainihin iyayen shi domin su sanar. To wannan abun da ba ma gani mafiya yawa shine idan mahaifi yana da wani uzuri, ba yi da kuɗin a wannan lokaci, idan wata ya ƙare, yana da kyau ya zo ya ma makaranta bayani, don Allah a yi mun haƙuri. Makaranta za ta saurare shi, saboda yana da girma da mutunci a idan makaranta, a idan malaman makaranta. Ba za a kai da an kora yaron ba, amma har sai mu ji shiru, har sai ta kama da an ɗauka yaro an kore shi. Koran nan tana da illa ƙwarai da gaske, saboda a haka yaro zai bar makaranta kuma bai tafi gida ba. Akwai namiji, akwai mata, akwai maza. Wannan take sa yaro ko yarinya su haɗu da yaran banza a hanya. Kai mahaifi, kai ne ka ba da gudunmawa ƙwarai da gaske. Saboda haka sai ka ga yaro ya ɗauka wani tarbiyya mara kyau, saboda bai makaranta, bai gida, yana hanya. Saboda haka gaskiyan magana muna samun ƙalubale ƙwarai da gaske akan abin da ya shafi kuɗin makaranta. Malaman da suke karantarwa a wannan makaranta ƙwarai da gaske suna da yawa, kuma idan yau aka ce wata ya ƙare ba a ba malamai ɗan kasafin da ake ba su ba, ina ga akwai matsala. Malaman nan suna da iyaye, suna da iyali, suna da ƴan uwa. Yanda kake ci kana sha kana jin daɗi, su ma suna buƙatan su taimaki iyalansu, su taimaki ƴaƴansu. To amma da yawa za ga lokaci idan yayi sai ga an sama ainihin matsala. Muna ƙara kira don girman Allah iyaye su lura ainihin da wannan abu. Allah ta'ala ya sa mu dace. Sannan muna yin addu'a ga ciyaman na wannan makaranta mai albarka da masallaci, shine Alhaji Musa Yakub. Wannan bawan Allah yana ɗaya daga cikin duk yawan ɗaliban da suke makarantar nan, duk wani kati da za a rubuta a yi signing na ɗalibai, wallahi shi yake yi, kuma ba tare da naira ɗaya da ake biyan shi ba. Wallahi yana yi don Allah ne. Saboda haka wajibi ne mu ringa sa shi a cikin addu'a, Allah ta'ala ya ƙara masa lafiya. Sa'annan sai ɗaya daga cikin imam ɗinmu na wannan masallaci shine Malam Yunus. Malam Yunus ɗaya ne daga cikin limamai manya na wannan masallaci, wanda samun irin wa'innan Limamai a unguwa, wallahi tallahi billahi yana da wahala. Duk masallatai yawancinsu zaka ga wanda ake kamsu salawat, zaka ga mafiya yawan masallatan nan zaka ga suna da limamai guda uku. Na farko za ga liman na farko shi yake sallah azhar da la'asar daban, limamin da yake sallar magariba da isha'i daban, sannan limamin da yake yin asbahi daban. Amma wannan bawan Allah duka ya hada, ya hada, bai takaitu ga ainihin ya yi limancin ba kawai, zai zo ya yi limanci, ya yi ladanci, kuma ya kira sallah, kuma ya zo ya yi ainihin sallah. To samun irin wa'annan suna yana da wahala gaskiya, kuma wannan aiki ne na Allah, wallahi sai mutum ya dage, sai ya jure. In ka ga bai zo wannan guri mai albarka ba ya gudanar da sallah, bai an ce bai da lafiya, to rashin lafiyan ya kai rashin lafiya. Amma in dai zai iya tasowa ya tako ya fito, wallahi zai zo ya gabatar da sallah. Wannan abu ne wanda lallai wajibi ne a gare mu mu ringa yawaita masa addu'a, Allah ta'ala ya ƙara masa lafiya. Sannan abu na gaba kusa da na ƙarshe shine ba za mu manta ba da tsohon ladanin na wannan masallaci, shine Malam Lawan Kalgi, wanda Allah ta'ala kwanakin baya Allah ya jarabce shi da ya yi hatsari, ya kakkarye ba karaya ɗaya ba, ya yi jinya tsawon shekara yana jinya, Allah ta'ala kuma ya amsa abin shi. To muna addu'a a gare shi, Allah ta'ala ya gafarta masa, ya sa aljanna ta zamo makomarsa. A madadin shugabanni da malamai na wannan makaranta mai albarka da iyayen ɗalibai da dukkan baƙin da suka halatto wannan wuri mai albarka, muna masu addu'a Allah ya komar da kowa gidansa lafiya. Mun gode, mun gode, mun gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jawabin makaranta kenan muka saurara daga bakin Abu Ammar Al-Ustad Masud Tahir.